Yayin da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke aika saƙon godiya ga baƙi da suka zo daga ɓangarori da dama da sauran 'yan uwa da masoya da dangi da makusanta, malam ɗin ya aika da saƙo zuwa ga abokan neman aurensa, wato rivals nashi, da cewar su ma yana ba su haƙuri a kasancewar ya kasa su aure. Magana ce da malam ya faɗa cikin raha kuma ta sa mutane da dama dariya. Na san kuma za ta sanya ku kudara.
Kuma waɗanda na kasa su ma, da Allah dinna ba ku haƙuri. Waɗanda na kayar da su, malam ya ce dama kun san kokawa da malami dare ake tsoro. Malami sai ya yi addu'a zai zo guri. Saboda haka duk wanda na kada su, da Allah ina ba su haƙuri. Dama ita gasa haka take. A in kun zo da yawa, ni ma na zo, to kuma kun ga yadda aka yi abin ya faru. Akar makalla, sai a ba mutane haƙuri. Allah saka da alheri. Wassalamu alaikum. Your Excellency, kai za ka yi mana jawabin godiya sai a rufe insha Allah.
Masha Allah, Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri ya ba da zaman lafiya. To, ba shakka malam ya kyauta, haka ake so duk sanda aka ce an sami karawa tsakanin manema aure, a sami wato ko kyautatawa juna da yi wa juna afuwa da yafiya. Saɓanin abin da yake faruwa a yanzu, idan kuka haɗa neman aure da mutum, kana jin haushinsa, yana jin haushinka. Tare da cewa a ɗabi'a shi da aka kasa shi kamata dama ya ji haushi tunda shi ne bai samu, amma wanda ya samu kyautuwa ya ce ya kwantar da ransa, ya sa ruwansa a randa kamar da malam ya yi a yanzu. Ta ba ma iyawa da yawa zaka ga wanda ya ɗauka ma haushi yake ji, shine zaka ga in an haɗa a hanya, in ya gansa kamar ya ga mutuwarsa, yana matuƙar jin haushinsa. Saboda wai takaicin da yake, wai wannan fada yana tsayawa da wance, dawowa ne yana zance da wance, ko kuma wataƙila wance ta taɓa son wane. To wannan damuwa fa ciwo ne mai girma a zuciyar miji. To Allah Ubangiji ya bada zaman lafiya ya kuma kaɗa hau da fitintunu, Allah ya tabbatar da alkhairi.